الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. أنواع مسلمين، yau muna yinin Lahadi wanda ya kama 20 ga watan Sha'aban shekara 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairu shekara 2026 bayan miladiya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Dawa daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Za mu tashi shafi na 180 daidai, farkon fasali. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmi. Yace faslun, rabewa, fil farqi bainal mahabbati wal khulla. Zai bambance mana tsakanin wayannan kalmomin guda biyu. Kalma ta farko shi ita ce al mahabba, so ko so, ma'ana soyayya, wal khulla da kuma badadantaka. Ita ce soyayya daga ita babu kuma wani abun da ake faɗi na so, ma'ana ƙurewar soyayya kenan. Ƙurewar soyayya ita ake ce ma al-khulla. Wa amma ma yadhunnuhu ba'dul ghalitin, amma abinda wasu masu kuskure ke zato, annal mahabbata, cewa kalman al-mahabba, soyayya, akmalu, tafi cika, min al-khulla, daga badadantaka. Musamman sufaye haka suke cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, Khalil, ya kuma riƙe annabi a matsayin masoyi. Sai suke cewa kalman masoyi, Habib, tafi ƙarfi. To shine nan yake kuskurantar da su, yake cewa wannan kuskure ne. Wa anna Ibrahim Khalilullah, cewa Annabi Ibrahim badaɗayin Allah ne, haka ne maganan. Wa Muhammadan Habibullah, shi kuma Annabi Muhammad masoyin Allah ne. To su ba su san cewa katobara suka yi ba, domin kalmar masoyi bata kai kalmar badaɗayi ba. Mun gane ai ko? Mala yake cewa fa min jahilihi, wannan daga jahilcin mai wannan zaton ne. Fa innal mahabbata amma, domin kalmar soyayya ita ai Allah na ma kowa da kowa daga cikin bayin shi muminai. Wal khulla, ita kuma kalman badadantaka, khassa, keɓantacciya ne, wanda kadai Allah ke ma a cikin manzanni mutane biyu ne, ko in ce manzanni biyu ne, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta annabawa ma ba su samu wannan matsayin ba, sai annabawa biyu kadai, Annabi Ibrahim da kuma shi zaɓaɓɓen da Allah ya fifita akan kowa, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane ai ko? Wal khulla, idan an ce badaɗantaka, ya ce nihayatul mahabba, shine ƙarshen so, wanda duk ake ma wannan son, to wani ba a mai irin wannan son. Duk wanda aka zaɓa ake ma wannan son, to wani bai shigowa ya samu irin wannan soyayyar. Wa qad akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika annabi ya ba da labari, anna Allah takhadahu khalila, Allah ya riƙe shi badaɗayi, kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yanda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayi. Ma'ana Allah ya yi ƙulla alaƙa ta so na ƙarshe a tsakanin shi da su waɗannan bayi su biyu. Wa nafa an yakuna lahu khalilun ghairu rabbih, ko manzon Allah ya ce ni ba ni da wani wanda nake maso haƙuriya sai dai Allah kaɗai. Amma a cikin mutane, a cikin halittun Allah babu, sai dai Allah kaɗai nake wannan soyayyan. Ma ikhbarihi bi hubbihi li Aisha, amma shi da kanshi ya ba da labarin cewa yana yi ma wato uwar mu'mini da uwar mu'minai Aisha, yana mata abin da ake ce ma hubbu, soyayya. Mun gane ko? Wali abiha, kuma ya ce yana son babanta, mahaifinta, yana son shi.
Wali Umar Ibn al-Khattab, kuma ya ce yana son Umar ɗan Khattab, wa ghairihim, da wasunsu. Kaga soyayya ne da suka haɗu a kai, yana son su saboda imani, ita kuma bacin imani yana kuma son ta saboda abokiyar zama, ita uwar muminai. Bacin imani kaga ta haɗa su ma, kuma bacin imani kuma abokanan shi ne, shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abokanan zartarwar shi ne. Wa aidan, har ila yau, fa inna Allah subhana, Allah tsarkakakken sarki ya faɗi kalman soyayya wanda yake ma wanda kuma sun yi zunubi suka tuba. Ko ya ko za a ce ya za a kwatanta abin da Allah ke yi ma mai zunubi, a ce Allah maɗaukin sarki an yi aron wannan kalman an jingina ta cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cikin irin wannan kalman? Manzon Allah ya fi wannan. Allah baya yi wa kowa abin da ake ce ma hulla, nihayatul hubbi, ƙarshen so. Amma wanda ya yi zunubi ya tuba, ya sha giya ya tuba ya daina sha, ko ya yi zina ya tuba ya daina yi, ko ya yi luwaɗi ya tuba ya daina yi, Allah yana son shi tunda ya tuba. Mun gane ai ko? Amma wanda aka ce mishi shi Khalilullahi, badaɗayin Allah ne, shi dama bai taɓa aikata aiki na ƙazanta ba. Manzanni kenan ba su taɓa aikata aiki na ƙazanta ba. To a su ɗin ma biyu kawai Allah ya ce yana ma irin wannan son. Sai kuma ka dawo da Annabi baya ka ce wai shi Habibullahi ne? Ai ka dawo da Annabi baya in ka ce Habibullahi ne. Sai dai ka ce mai Khalilullahi. A'a, soyayyar da Allah ke wa Annabi ita ta ƙarshe ce, ba a farko farko ba, irin wanda duk mu ma mun shiga ciki, ba irin ta bace. Mu masu zunubi da bayan Allah tsarkakakku duk mun shiga ciki, a ba irin ta Allah ke ma Annabi ba. Ta Annabi ta musamman ce, ta ƙarshe ce. Mun fahimta ai ko? Saboda ka ba mu daidaita kan mu ga Annabi. Wanda duk ya ce ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Habibullah, to ya daidaita kanshi da Allah, dan Allah yana son mu a matsayin mu na muna musulmi, a matsayin mu muna zunubi muna tuba. Su ko da ba sa zunubi, ba su ma taɓa yi ba, ba su da son rai, ba su da rabo na shaiɗan a tare da su. To soyayyar da Allah yake musu ma su kansu ɗin sai aka ware biyu aka ce to hatta a cikin annabawa wayannan sun fi ku wajen san da Allah ke musu. Wannan shine wato kuskuren da wasu suke yi musu gyara. To Allah ya ce yuhibbu tawwabina, yana son masu tuba bayan sun aikata laifi su tuba. Ko da za su ƙara komawa ruwa, in dai sun tuba Allah yana son su. Domin da ka gani shaiɗan bai ƙyale mutum, maganin shaiɗan shine ka tuba. Ka aikata laifi, abin da ya kamace ka kai da na sani, ka daina aikatawa, kuma kai niyya ba ka ƙara yi a gaba. To idan ka ƙara yi a gaba, kada ka ce na ban lalace abin da na yi niyyan ban ƙara yi, ai kawai ma dai ba zan iya dainawa ba, kawai bari in ci gaba. A'a, ka kai haka, ka sake da na sani, kai da na sani, kai kuka ma, ka kuma daina aikatawa, kuma kai niyyan ba za ka ƙara yi ba a gaba. In za ka yi haka so dubu, in dai wannan niyyar, in dai wannan sharuɗɗan suna tabbata sun inganta, to ya nuna cewa Allah ya ɗora ka akan shaiɗan. Allah ya ɗora ka akan shaiɗan. Amma in shaiɗan ya sa ka a wata kwana ya ce ba za ka iya barin aikin nan ba, kuma ka yarda da cewa ba za ka iya bari ba, to ya riga ya gama da kai, kai ya aje ka a gefe. Sai dai kawai in ka shiga cikin rahamar Allah na Allah ya yafe ma, amma kana nan da datti. Shaiɗan ya riga ya baka cikin datti kuma baka tuba ba. To Allah na son masu tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarkaka, masu tsarkake ciki da waje. Za su tsarkake zuciyarsu daga duk abin da ke dauɗatar da ita. Za su tsarkake gaɓoɓinsu su kuɓuta daga wato najasa da ƙazanta. Za su tsaftace ayyukansu, za su tsaftace bakunansu, za su nisanci ayyukan ɓanna. Allah yana son waɗannan. To kaga irin wanda suke masu tare da datti su ne suke tare da abin da ake ce ma hubbu, suna tare da shi. Amma na manzanni nasu na daban ne. Su kuma su a cikin manzannin nan su biyu, to nasu ya fi na kowa.
Har mala'iku ba su samu irin wannan soyayyar ba. Wannan abin da ya kamata mu fahimta kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuhibbu sabirin, yana son masu haƙuri. Haƙuri, wata ƙaddara mara daɗi ta same ka, kai haƙuri. Haƙuri, ga wani aiki kana son aikatawa amma aikin Allah baya so, kai haƙuri ka bari. Ga wani aiki yana da wahalar ka iya yin shi, to amma Allah yana so ka aikata. Ga wani aiki yana da wahalan bari, amma Allah yana so a bari, to ka yarda ka bari. To Allah na son wa'annan bayin. Allah na son waɗanda idan ƙaddara ta same su, wani raɗaɗi ya same su, wato za su haƙura da wannan raɗaɗin babu raki. Kun gane ai ko? Allah na son masu haƙuri akan su bar mummunan aiki, masu haƙuri akan ƙaddara, masu haƙuri akan wani raɗaɗi da ya same su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yuhibbul muhsinin, duk masu kyautatawa, masu kyautata magana, masu kyautata aiki, masu kyautata wato mu'amala da siffofinsu, Allah na son su. Kaga wannan soyayya ce wacce duka ta game. Allah yana son yuhibbul muqsitin, Allah na son masu adalci wanda ba sa yarda da ai zalunci. Allah Maɗaukakin sarki yana son su, masu yin adalci, wanda suke ƙyamar zalunci, suke yaƙar zalunci, suke fushi akan zalunci, suke so a yi adalci. Allah ka azurta mu mu ga lokacin da za a yi adalci a wannan ƙasar. Allah ka azurta mu a samu adalci a cikin Najeriya. Allah ka kawo mana, ka kawo mana masu yi, wanda ba sa so a yi, in suna da shugabanci a hannunsu, Allah ka kawar da su. Domin me? Su ɓanna suke so a yaɗa. To Allah ka kawo mana wanda za su sa a yaɗa gyara. Ya Allah, duk abin da za ka yi musu muna so, ko muna roƙon ka yi musu. Mu dai abin da muke so ka kawar da su. Ya Allah ka kawar mana da su, ko ka kawar da siffar nan ta da suke da ita mai muni, su zamanto sun siffantu da alheri, ko kuma ka kawar da su su kansu, kai ka sani, in ba za su siffantu da alheri ba, ya Allah ka kawar da su. In ko zai iya yiwuwa su gyaru, ya Allah ka gyara su, su komo su siffantu da alheri. Al'amarin da kuka gani babu daɗi. Yanzu a ce an tare mutane, ana karanta cewa ya kai mutum 80 aka tare da aka yanka a jihar Kwara. Mutum 80 fa aka yanka. Ko ɗazu ma ni akwai wasu mutane da Allah su daina turo min, zuciyata ba ta iya ɗauka. An turo wasu mata ana dukansu, ana ɗaga bindiga ana dukansu. Abun babu daɗi, babu daɗin gani. Wannan cin zarafin da ake, kuma kamar mutane abun bai dame su ba. Ana nan ana ta haka, wanda ya yarda da wannan mugun aikin, wai shi mai yin wannan yanzu yana nuna cewa wai ai yana da uzuri, an ci zarafin shi ne yana ramawa ne, ko yana son a san da shi, ko da hujjar cewa bai kuɗi yake so a ba da kuɗi. Kun ga yanda ake musu, kaɗan ya rage yanzu, mun kusa mu gama da su. Zaman lafiyanku ku turo da kuɗi. Har yanzu a samu wani mutum ya zo yana cewa wai mutanen nan na da haƙƙi a kula da haƙƙinsu. Su fa wa'annan ɓarayin fa, mace, mace saboda Allah ita me ta iya? Mace ta iya dambe? Mace ta iya kokowa? Mace ta iya kai naushi? Duk wani abu sai a ƙare akan mace, a tuɓe mata hijabi, a buɗe kanta, a bige ta da bulala, a ɗaga bindiga. Mace me haɗa ta da bindiga? A ɗaga bindiga ana ƙwala mata, ana irin wannan. Ya kamata in wanda ke shugabanci ya bacci, a ce wanda yake shine shugaba na sojoji ko na 'yan sanda ko na 'yan sandan farin kaya ko dai duk wanda ke da faɗa a ji, ya dai iya yin bacci, ya da iya yin kwanaki ba a je an binciko duk inda suke ba, kuma a kawo wani uzuri. Ai abin da ya fi maka zaman lafiya ka sauka daga aikin. In kai minista ne ka sauka, ka ce wallahi wannan aikin ba zan iya yin shi ba, ba zai yiwu a yi wannan aikin a ƙarƙashina ba, na sauka. In kai shugaban sojoji ne, ko nawa ake biyan ka albashi, ka ce wallahi an daina, ba da ni a ciki. In kai gwamna ne, ka ce wallahi ba da ni ba. In dai ba za a gyara wannan abun ba, in ma akwai masu yi a fito da su ba, in ba haka ba wallahi ba mu yi ba, za mu yi ba, gara mu koma gefe. Haka in kai shugaban ƙasa ne, wallahi gara ka sauka don baka cancanta da ka yi ba. Ana cutar da mutane a irin wannan. Wannan yana nuna alaman babu son ƙasa.
Wannan yana nuna alaman babu kishi. Su kuma wannan mutane, ya Allah muna roƙonka, addu'ar da muke yi, ya Allah ka amsa mana. Ya Allah, babu mai iya kawo mafita sai kai, ya Allah kawo mana mafita. Wannan zalunci ne mai girma. Allah kai mana maganin wannan zalunci da ake yi. Washabu ta'ibu habibullah. To saurayi wanda ya tuba daga zunubi masoyin Allah ne. Wa khullatuhu, amma badaɗantaka ita ce soyayya wacce daga ita babu wata. Khasatun bil khalilaini, ta keɓanci Annabi Ibrahim ne da ɗansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kaɗai ne. Bacin su duk manzanni da annabawa ba wanda Allah ke mai irin sanda yake yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan Annabi Ibrahim ya biyo bayan shi a irin wannan soyayyan, babu wanda ke da ita. Wa inna ma hadha min qillati al-ilmi wal fahmi anillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake cewa wai ai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan shi Habibullah, shi kuma Annabi Ibrahim sunan shi Khalilullah, to wannan ba komai ya kai shi ba sai dai ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimta. Bai san Allah ba, yana da ƙarancin haka. Bai san manzon Allah ba, yana da ƙarancin fahimtar haka, domin ba abin da ya zo daga Allah ba kenan, ba kuma abin da ya zo daga manzon Allah kenan ba. Bayan nan, yan uwa musulmi, wannan fasali ya ƙare, sai faslun, fasali. Sira'ul aqli wal hawa, akwai kokowa da ke tsakanin hankali da kuma son zuciya, ma'ana san rai. A tsakaninsu akwai kokowa mai ƙarfi, shine abin da wannan fasalin ya ƙulla ya mana bayani. Qad taqaddama, ya gabata, annal abda, bawa, la yatruku ma yuhibbuhu, baya barin abin da yake so, waya hawahu, kuma ya zaɓa, illa lima yuhibbuhu wa yahawahu, sai abin da yake so wanda ya ɗamfari cikin zuciyarsa. Walakin, sai dai, yatruku adhafahuma mahabbatan. Ɗan adam bai iya rabuwa da abin da yake so ya kuma zaɓa, zuciyarsa ta karkata zuwa gare shi. Ɗan adam bai iya barin wannan abin, sai dai ɗan adam zai iya a cikin abubuwan da yake so ya duba cewa to wanne ne ke da so mai rauni. In gane ai ko? Sai ya bar wannan da ke da so mai rauni li aqwahuma, zuwa ga wanda ya fi su ƙarfi, mahabbatan, wurin so. Kama annahu yaf'alu ma yakrahuhu, kaman yadda ɗan adam yana aikata abin da yake ƙi, li husuli ma mahabbatuhu aqwa indahu min karahati ma yaf'aluhu, domin tabbatan abin da san shi yafi ƙarfi a wurin shi daga ƙyamata abin da yake aikatawa. Aw li khalasihi min makruhihi, ko kuma dan ya kuɓuta daga abin da yake ƙi. Karahatuhu indahu, ƙin wannan abun, aqwa, yafi ƙarfi, min karahati ma yaf'aluhu, daga ƙin abin da yake aikatawa. Dan adam yakan yi haka. Wa taqaddama, ya gabata, anna khasiyatul aqli, abin da yake banci hankali, itharu a'lal mahbubaini ala adnahuma. Shi hankali duk sanda zai yi aiki, in ya tashi zaɓen abubuwan da ya fi so, to yana zaɓen abin da suka fi ƙarfi wurin so fiye da waɗanda suke baya-baya. Shine priority. Shi hankali aikin da yake yi kenan. Wa aisarul makruhaini ala aqwahuma. In ko babu yanda za a yi sai an gamu da abin da ake ƙi, to hankali in ya tashi yakan zaɓi mai sauƙi cikin abin da ake ƙi. Wa taqaddama, ya gabata, anna hadha min kamali quwwatil hubbi wal bughdi, wannan yana daga cikin cika na ƙarfin so da kuma ƙi. Wala yatimmu lahu hadha illa bi amrayni, amma wannan bai taɓa cika gare shi sai da al'amura biyu: quwwatul idrak, wato ƙarfin iya gane abubuwa ko riskan abubuwa, wa shaja'atul qalbi, da kuma jaruntar zuciya. Fa inna takhallufa an dalika, domin ƙin gabatuwa ga haka, wal amal, da ƙin yin aiki da haka, bi khilafi, wal amalu bi khilafi, da yin aiki ga sabanin haka, yakunu, yana kasancewa ne, imma li da'fil idrak, ko dai ya zama saboda raunin gane al'amura, bi haythu innahu lam yudrik maratib al mahbubi wal makruhi ala ma hiya alayhi, ta inda bai iya riskan matakan abun so da kuma matakan abin ƙi akan yanda suke ba. Wannan zai iya zamantowa dalili. Wa imma li da'fin fi nafsi, ko kuma dan saboda yana da rauni a cikin ranshi.
Wa ajzin fil qalbi, yana da kuma gajiyawa a zuciyar shi. Bi haythu la yutawi'uhu, ta inda ba za su yi mai biyayya ba, ala isaril aslah, akan ya zaɓi abin da yafi gyaruwa, li raf'i amalihi, domin li raf'i ilmihi, saboda ɗaukaka ilimin shi, bi annahu al aslah, cewa shine mafi ba da gyara. To fa idza saha idraku, in ku aka ce gano al'amura na mutum ya inganta, wa qawiyat nafsu, kuma yana da zuciya ko yana da rai mai ƙarfi, wa tashajja'a qalbuhu, kuma zuciyar shi ta zamanto tana da rajarinta, ala itharil mahbubil a'la, akan zaɓen abun so mafi ɗaukaka, wal makruhil adna, da kuma abun ƙi mafi ƙasƙanta, to faqad wuffiqa, wannan bawa an mishi gamdakatar, li asbabis sa'ada, ga duk wasu dalilai na arziki. Faminan nasi, a cikin mutane, man yakunu sultana shahawatihi aqwa min sultani aqlihi wa imanihi. Akwai wanda sarautar da ke jagorantar sha'awa ta fi ƙarfi a wurin shi daga sarautar da hankali ke jagoranta da kuma imani. Wani yakan fifita wato sha'awa akan abin da yake wato hankali da imani. Fa yaqharu al-ghalibu ad-da'if, to a nan ne wanda yake ya ci galaba sai ya iya rinjayen mai rauni. Wa minhum, a cikin mutane kuma akwai wanda yake man yakunu sultani imanihi, wanda iko da sarauta ta imanin shi, wa aqlihi, da hankalin shi, aqwa, su suka fi ƙarfi, min sultani shawatihi, daga wato ƙarfin iko na sha'awar shi. Wa idza kana kathirun, idan ko ya zamanto da yawa, minal marda, daga cikin marasa lafiya, yahmihi tabib, likita na kare shi, amma ya durruhu, daga abin da zai cutar da shi, fata'aba alaihi nafsuhu, amma shi mara lafiyar ran shi sai ya ƙi karɓan abin da zai taimake shi ya kare shi daga cutuwan, wa sha'awatuhu, ko sha'awar shi ta hana shi haka, illa tanawalahu, sai ya faɗa ma wannan abin da ake gudun kada ya same shi. Wa yuqaddimu shahawatahu, a nan ne sai ya gabatar da sha'awar shi, ala aqlihi, akan hankalin shi. Wa tusammihi al-atibba, likitoci sun raɗa mishi suna, shi mutumin da ke gabatar da hankali, da ke gabatar da sha'awa akan hankali, suna ce mishi adimul muru'a, wanda yake ya rasa mutunci, kwata-kwata bai da mutunci, haka sunan shi yake a wurin likitoci. Fa haka za, kaman haka ne aktsaru mardal qulub, mafiya yawancin masu fama da cuta irin ta zuciya, ba wai ciwon zuciya ba, a'a, cuta ta zuciya. Ciwon zuciya wannan ciwo ne, akwai kuma cuta a cikin zuciya. Daga cikin cuta na cikin zuciya su ne ke kai da kake ganin ake aikata aikin alfasha, aikin ƙazanta, aikin ƙeta da aiki irin mai muni. Misalin shi yanzu kamar mutumin da ya je kashe mata aure da 'ya'yanta shida, kaga yana da wata muguwar cuta ce a zuciyan shi, wanda ya waye gari ya zama adimul muru'a, mara mutunci. Ita ta kai shi ga yi ma wannan zuciyar biyayya har ya aikata wannan aikin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Yu'thiruna ma yazidu maradahum, su ire-iren wayannan suna zaɓen abin da zai ƙara cutar su, liquwwati shawatihim la, saboda ƙarfin sha'awar su ga wannan abin. Fa aslu sharri, to tushen sharri, min da'fil idrak, wato daga raunin gano al'amura ne, wa da'fin nafsi, kuma daga rauni ne na rai, cewa ran mai rauni ne. Duk wanda ka gan shi masharranci, to dama mai rauni ne shi. Wadana'atiya, kuma ya nuna cike yake da dauɗa, kuma ya nuna cewa ɗan baya ne shi, in ji harshen Sakkwatawa, ya nuna cewa shi ne ɗan baya ga dangi. Wa aslul khairi, shi kuma tushen alheri, min kamalil idrak, yana daga cikin kamala, cika ta gane al'amura. Wa quwwatun nafsi, kuma yana nuna cewa me yi yana da ƙarfin rai, yana da ƙarfin zuciya, yana da ƙarfin hali.
Wa sharafuwa kuma yana nuna cewa shi mai daraja ne. Wa shaja'atuwa kuma yana nufin cewa shi sadauki ne, ma'ana jarumi. Hakan yake nunawa. Fal hubbu, so, wal irada, da nufi, aslu kulli shay'in, su ne tushen komai, wa mabda'uhu, kuma su ne mafarar komai. Wal bughdu, qiyayya, wal karahatu, da ƙi, aslu kulli tarkin wa mabda'ihi, su ne asalin duk wani abun da ake bari, kuma su ne masoman shi. Wa hatanil quwwatani fil qalbi, wa'annan ƙarfi biyu da ke cikin zuciya, aslu sa'adatil abdi, su ne asalin wato arzikin da bawa ka iya samu, wa shaqawati, kuma su ne asalin wato tsiyar da bawa ka iya samu. Wa wujudul fi'l ikhtiyari, kuma a ce an samu aiki wanda yake zaɓi ne bawa ke da shi, la yakunu, baya taɓa tabbata, illa bi wujudi sababihi, sai an samu wani sababi, wani dalili, min al-hubbi, na so, wal irada, da kuma nufi. Za mu tsaya a nan, duk da ba mun kai wato wurin tsayawan ba, saboda kada dai mu ta ja mu ta sukuwa da ko sai dai jama'a ko za a yi haƙuri, kaɗan ne ya rage mu kai ƙarshen fasali. Gane ko? Ya ce wa amma adamul fi'li, amma rashin aikata abu, kaga ba a yi aiki da abu ba, fataratan, wani lokacin, li adami muqtadihi, saboda rashin abin da ya hukunta haka, wa sababihi, da kuma sababin shi. Wa taratan, wani lokacin kuma, yakunu li wujudil bughdi, yana samuwa ne, wato yana kasancewa ne saboda samuwan ƙi, ƙiyayya, wal karaha, da ƙi, almani'a, mai hana aikata wannan abin, shi yasa ya ce almani'a minhu. Wa hadha, wannan, muta'alliqun bil amri wan nahyi, ya shafi abin da aka yi maka umarni da kuma abin da aka hana ka. Wa huwa alladhi yusamma al kaffu, shine abin da ake raɗa mai suna da kamewa. Wa huwa muta'alliqu thawab wal iqab, kuma shine lada ke rataya ko kuma azaba. Wa bi hadha, da wannan ne, yazulu lishtibahu, duk wani rikici ke gushewa, fi mas'alati tarki, a mas'ala na cewa a bar abu. Wa hal huwa amrun wujudiyun, shin al'amari ne da yake samamme, aw adamiyun, ko kuma al'amari da yake rasasshe? Malam tambayan da yawa kan shi kenan, sai ce to wata haqiqu, amma tabbas ta wajen amsa, annahu qisman, ya rabu kashi biyu. Fattarku, barin abu, almudafu, wanda aka jingina shi, ila adami sabab, ga rashin wani sababi, almuqtadi, wanda zai hukunta a barin, ya ce to wannan adami, rasasshe ne. Wal mudafu ila sabab, wanda kuma aka jingina shi zuwa ga dalili, almani, mai hanawa, min alfi'li, daga aikata, ya ce to wannan wujudi, samamme ne. Wannan dan wani abu ne kaɗan da malam yake dan shiga wata kamar ƴan falsafa falsafa a bayanan. Mun fahimta ai ko? To za mu dakata a nan. Gobe ma in Allah ya kai mu, za mu ɗan taɓa abin da ya sawwaka insha Allahu ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma wato muka yi kuskure, Allah ya yafe min ni da ku, Allah kuma ya ƙara sauwaƙe mana fahimta, Allah ya warware mana duk wani ƙulli da ba mu gane ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.